الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun wannan littafi na mai albarka na fannu ta'amul bayna zawjaini da muka saba muraja'a a wannan makaranta ta mai albarka ta Raddul Azhan ila Tahfizul Qur'ani wa Dirasatil Islamiyya na Sheikh Malami Muhammad Siddiq Al-Minshawi. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi shafi na 19. Malam yake cewa aksiri sana'a alaiha, ka yawaita yabonta. Mace tana son yabo, ko da ba da gaskiya kai baka dan yaba. Ya iska don ni dai kai na haihuwashi nan ku hankuri ka kai. Annisa'u yuhibbuna sana'a, mata suna son yabo. Fabaligh fi wasfi jamali zawjatika, ka kura maleji a wajen yabon, a wajen sifanta kyawun matarka, wa mahasinaha, da ababe masu kyawu nata, kyawanta da ababe masu kyawu nata, wa raw'ati thiyabiha, da kuma kyawun suturarta, wa tansiqi alwaniha, da kuma tsarin kalarta. Fa inna hadha, domin wannan duka, huwa al-kadhibul halal, shine ake ce ma ƙarya ta halas. Hancin ta ba ta da shi sai ka ce kai hancin kina burge ni, an ko hankuri ka kai bai ba. Ai irin kalar gataki ita ake ce ma chocolate kalo, tana burge ni, nan ko duk ba ta yi ba. Wannan kenan. Qalat Ummu Kulsum radiyallahu anha, Ummu Kulsum Allah ya kara mata yadda ta ce, walam asma'ahu yurakhisu fi shay'in mimma yaqulu an-nasu illa fi thalathin. Ban taba ji nai ba, tana nihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sauƙaƙawa, yana rangwame game da wani abu da mutane ke faɗi na ƙarya sai a wurare guda uku. Ta'ani, tana nufin alharbu, a wurin yaƙi, wal islahu bainan nas, da kuma wajen sulhunta mutane da suka samu rashin jituwa, wa hadithur rajul imra'atahu, da kuma hirar da mutum ke yi da matatai. Duka waɗannan wurare guda uku. Wa hadithul mar'ati zawjiha, da kuma hirar da mace ke yi da mijinta. Duka wannan in an ka sa ƙarya bisa ga gwargwadon buƙata to halal ne. Kana rajulun yubalighu fi wasfi jamali wa mahasini zawjatahu. Wani mutum ya kasance yana ƙura maleji game da sifanta kyawu da ababe masu kyawu na matatai. Faqalat lahu, sai ta ce mai, innaka tubaligu, kai mai gida kana wuce wuri fa, ha abin da ban da shi kana cewa ina da shi. Li'anna jarati, domin makwabtana mata guda biyu, wato ko su zama kishiyoyinta ko, ya raunani imra'atan adiya, suna ganna mace ba ƙauya wadda bata wayi ba. Faqala, sai mijin ya ce, li'annahunna yarawnaki bi'ainin ghairi aini allati tuhibbuki. Abinda yasa suke ganin ki haka nan saɓani da nake ganin ki, saboda suna kallon ki da wata ijiya wadda ba da irin ta ni nike kallon ki ba, ko kuma suna kallon ki da wata ijiya wadda ba ta masoya ba. Kallon da suka yi maki so suka yi su ga kasawarki, ni ko kallon da nika maki so nika yi in ga kyawanki. An gane ko? Tazawwaja rajulun bi imra'atin, wani mutum ya auri wata mata jamila mai bala'in kyawu. Ghaira anna udhunaha kanat kabira, sai dai tana da manya-manyan kunnuwa kawai giwa. Fa kana jaratuha, sai wato kishiyarta ta kasance ta hasuduha, tana mata hasada ala jamaliha, saboda kyawanta. Wato ayyiraha, tana aibata ta bikibari uzuniha, saboda girman kunnuwanta. Fashakatil mar'atu, sai wannan mata ta kai ƙara li zawjiha, ga mijinta. Fa qala rajulu, sai mijin ya ce, yusni ala zawjatihi, yana mai yaban matarsa, munkiran ma biha min aibin, yana musanta cewa tana da aibi. Yace yajibu alayki, to aiki ya uwa, abin da ya kamata gare ki kuma wajibinki ne, ya zaujati, yaki matata, an tafrahi bi zalika, in ma an ka ce mai kina da manyan kunnuwa, ki alfahari, ki bugi gaba, ki ji daɗi. Qalat, tace, kaifa afrahu bi kibari udhuni, ya za a ce man da manyan kunnuwa in yi alfahari mai gida?
Kala ya ce li annal hukama, saboda wasu malamai mai hikima, wasu malamai masu hikima sun ce man talat udhunahu tala umruhu, duk wanda ka ganda manya manyan kunnuwa to zai shekaru masu yawa duniya, zai daɗe bai mutu ba. Fa hadha dalilun ala tuli umriki, wayan ga manya manyan kunnuwan da Allah ya baki dalili ne, manuniya ce, alama ce da ka nuna cewa zaki daɗe duniya baki mutu ba, zaki shekaru masu yawa. Ai congratulations kawai. Wa qala ahadul hukama'i, wani mai hikima ya ce amdahul ashiya'a aljamila, imdahil ashiya aljamila fi imra'atika, ka zanki yaban ababe masu kyawu da agga matarka, na halitta ne, na ɗabi'a ne, na sutura ne, na sauran ababen da ta mallaka ne. Wannan kenan. In kai haka nan tuslihu ma biha min uyubin, sai ka gyara aiboban da a gare ta. Ai ba wanda a 100% ko? In ya cika wani wuri zai tawaya wani wuri. To in kana yabanta ga ababen masu kyawu, sai su yi kwabarin ɗin inda take da illoli. La'annaha tuhibbu sana'aka, saboda matarka tana son yabonka alaiha gare ta fi kulli shay'in, a cikin komi. Kun gani ko? Saboda haka mata kawo wawaye suke banda uwayenmu. Eh, kaka ga ka ce a kai waga ta duniya ka tuna Allah ja tuna Allah ko ta ji daɗi. Allah ta ji daɗi. Amma sai ta gwada ba wai kaza kaza gari ta ji daɗi. Saboda haka in suna kwalliya so suka a diba kuma a gwada kwalliyan ta yi. Amma da yawa mu maza muna yaudaran matanmu, sai mace ta zo ta bata minti 30 tana kwalliya, kuma wai kunya haka ji wai ka diba, balle har bayan ka diba ka yaba shi ke wancan ɗan karkatu da can in gani menene ke ɗan ja haka nan ga gira. A'a, wai kwalliyar nan ce kai Allahu akbar, ina da rabon ganin ta gidana ashi ke Allah da ya miki albarka. To ba mu haka nan. Sai zama taka tana wasu abubuwa masu kyawu, amma sai dai ka yi sata kallo, sai dai ka yi sata kallo. In ba ta kallon ka sai ka dan diba kana jin daɗi ga ranka. In ta waigo za ku haɗa ido sai ka soke kai ka kalli littafi. Eh, soko ne wannan. Ai daɗi ta kaji a yabe ta to kaji. Auliya Okaja. Eh, da kai da Malam Aminu mai dogon geme kun jiya sai ku riƙe. Eh, idan Allah ya sa kun kai aure ku zanki yaban matanku. Daɗi suka ji. Wannan abun yana gyara zamantakewa. Mu kuma da adda mata Allah ya ba mu ikon ci gaba dai. Wanda ba su yi Allah ya shirya da su su zanki. Wannan ƙarshen karatun kenan. Alhamdulillah.